الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أحمد الله سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبع ومن استمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، وتمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah jalla wa'ala. Wasiyar Allah kenan a gare mu, kuma wasiyar Allah kenan ga duk waɗanda suka gabace mu na daga al'ummomin farko har ma da na ƙarshe. Domin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki shi ne mafi kyan guzuri ya zuwa ga ranar alkiyama, kuma shi ya fi komai shigar da mutane aljanna. Allah ka samu muna cikin masu rabo. ‘Yan uwa musulmi, mu yi tanadi ga shigowar watan Ramadan, domin yin tanadi ga wannan wata da kuma yin tanadi ga dukkan alkin alkhairi alama ce ta gaskiyar imani. Kamar yadda rashin kula da yin tanadi ga aikin alkhairi alama ce ta munafunci. Allah Maɗaukakin Sarki ya zargi munafukai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita jihadi yaƙin Tabuk, su kuma suka noƙe, suka zauna, suka ƙi fita tare da shi. Allah ya ce da sun yi nufin fita yaƙi, da sun yi tanadin fitar. Wannan ya nuna kan cewar alamar cewa mutum yana son alkhairi shine yayi tanadi domin wannan aikin alkhairi. Kuma rashin yin tanadi ga aikin alkhairi alama ce ta munafunci. Allah ya kiyashe mu. Mun yi bayani akan cewa daga cikin abubuwan da ake yi domin tanadi ga shigowar watan Ramadan shine yawaita azumi a cikin wannan wata na Sha'ban, kamar yadda sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta koya mana. To akwai waɗansu sauran abubuwa wanda muhimmai daga cikinsu su ne guda uku, wanda suna daga cikin yin tanadi da yin shiri domin shigowar wannan wata mai albarka, watan rahama, watan da ake buɗe ƙofofin aljanna, ake rufe ƙofofin wuta, ake ɗaura shaiɗanu. Abu na farko daga cikinsu shine neman gafara Allah, istighfari. Istighfari shine neman Allah ya yafe maka zunubinka. Wannan aiki yana daga cikin yin tanadi domin shigowar watan Ramadan, domin daga cikin zunubai da muke aikatawa akwai waɗanda suke zamantowa masu hijabi tsakaninmu da Allah ya karɓi ayyukanmu. Saboda haka idan muna son Allah ya karɓi aikinmu, sai mu nemi tuba, mu nemi yafiya daga zunubin da muka sani da wanda ba mu sani ba, domin kar ya zamanto akwai wani zunubi da muke aikatawa wanda ba za mu samu dacewa da aikata ayyuka da za su samu karɓuwa a wajen Allah a cikin wannan wata mai albarka ba. Wanda kwa duk wannan watan ya shiga ya taɓe bai samu karɓuwa wajen Allah ba, hakika wannan shine taɓaɓɓe, Allah ya kiyashe mu. Don haka istighfari yake da muhimmanci, musamman yayin da muke fuskantar shigar wannan wata. Shi istighfari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta mana yinsa a matsayin sharar fage lokacin da za a shiga ibada, kamar yadda kuma ya shar'anta mana yinsa yayin da aka kammala ibada. Idan zai shiga sallah, daga cikin addu'o'in da yake na fara shiga sallah bayan yayi kabbara harama, akwai addu'ar neman gafara Allah. Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. Allahumma naqqini min al-khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ighsilni min khataayaya bil ma'i wath-thalji wal barad. Yana cewa Allah ka nisantar da tsakanina da zunubaina kamar yadda ka nisanta tsakanin gabas da yamma. Ka nisantar da ni da zunubaina, ka tsarkake ni daga zunubaina Kamar yadda kake wanke farar tufa daga dauɗa. Ka tsarkake ni daga zunubaina, ka wanke ni daga zunubaina da ruwa da ƙanƙara da kuma ruwan raɓa. Wannan duk isa matuƙa ne na neman gafara Allah, kuma suna daga cikin sigogin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake neman gafara Allah da su. Ya shar'anta kuma daga yayi sallama daga sallah sai ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ya shiga ibada da istighfari, ya kammala ta da istighfari. Saboda haka yin shiga wa yi ma ibadar azumin watan Ramadan tanadi da istighfari ya samu asali daga wannan fi'ili na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To istighfari yana da sigogi daban-daban. Daga ciki akwai istighfarin da ake buɗe rana da shi, shine jagoran dukkan istighfari, wato sayyidul istighfar, wanda duk wanda ya faɗe shi a rana sannan Allah ya kaddara masa ajali a cikin wannan wunin, to zai shiga aljanna. Kamar yadda duk wanda ya faɗe shi da yamma sannan Allah ya kaddara masa ajali a cikin wannan dare, to aljanna zai shiga. Haka zalika daga cikin sigogin istighfari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yawan yi, har sahabbai suna ƙirga masa yana yi sau 100 a majalisi guda, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yayi laifi sai ya nemi a gafara Allah, ya ce astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh, sau uku Allah zai yafe masa. Daga cikin sigogin istighfari akwai sallar istighfari, sallar neman tuba, wanda Sayyidina Ali ya ruwaito daga Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Yace Abubakar ya gaya mun hadisi, kuma Abubakar mai gaskiya ne. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani bawa da zai yi zunubi sannan ya tashi yayi alwala, ya kyautata alwalarsa, sannan yayi sallah raka'a biyu, sannan ya nemi gafara Allah daga wannan laifin da ya aikata, face Allah ya gafarta masa. Shine malamai suka ce wannan ita ce sallar tuba. To tana daga cikin sigogin neman gafara Allah a aikace. Mutum ya haɗa wannan a matsayin cewar yana tanadin shiga wannan wata mai albarka domin Allah ya yafe masa abin da ya sani da abin da bai sani ba. Abu na biyu da ya wajaba mai riko da shi domin sharar fage, domin tanadin shiga watan Ramadan, shine gudun yankewar zumunci. Domin duk wanda ya yanke zumunci, Allah yana yanke saduwa da shi. Kamar yadda Allah ya yi rantsuwa, ya ce ya rantse cewa duk wanda ya sada zumunci zai sadar da shi, wanda kuma duk ya yanke zumunci Allah zai yanke shi. Ma'anar Allah ya yanke shi shine Allah ya yanke shi daga dukkan muradinsa. To muradin kowa kuwa a wannan wata shine ya samu karbuwa wajen Allah, ya samu dacewa da rahmar Allah, ya samu cewa yayi azumi wanda Allah zai karɓa, ya samu dacewa da daren Lailatul Qadr. To dukkan wanda Allah ya yanke shi daga muradinsa, duk waɗannan abubuwan ba za su tabbata a gare shi ba. To abin da yake kawo wannan, yanke zumunci. Mafi munin zumuncin da ake yankewa shine zumunci na iyaye, wanda duk ya kasance tsakaninsa da iyayensa ko ɗaya daga cikinsu ko du babu kyau, to haƙiƙa wannan yana cikin haɗari na cewa Allah zai yanke shi daga dukkan muradinsa. Saboda haka mu gyara tsakaninmu da iyayenmu a mataki na farko wajen kyautata musu da yi musu dukkan abin da yake zai faranta musu. Sannan mu gyara tsakaninmu da danginmu, ‘yan uwanmu da iyaye da baffanni da gwaggwanni da dukkan wanda yake da alaƙar zumunci tsakaninmu. Zumunci ɗin nan ko ta jini ko ta surkunta, mu gyara tsakaninmu domin mu samu Allah ya sadar da mu da muradinmu. Abu na uku shine wato gyara tsakani wajen mu'amala daga waɗanda saɓani ya sanya suka ƙaurace ma juna, suka juya ma juna baya, domin Allah Maɗaukakin sarki yana ɗaukaka bayi, ai ayyukan bayi zuwa gare shi, amma yana gaya ma mala'iku cewa waɗanda suka ƙaurace ma juna, ba sa magana da juna, suka juya ma juna baya, to Allah zai ce ku ƙyala waɗannan, kar ku kawo aikinsu har sai sun yi sulhu tsakaninsu. To yaya za ka kasance Kana ta ƙoƙarin samun dacewa da rahamar Allah da karɓan addu'o'inka da karɓan ibadanka, a inda in ma ka yi ibadar ba za a ɗaukaka ta ba zuwa ga Allah. Saboda me? Saboda ka ƙaurace ma ɗan uwanka musulmi, ba kwa magana, kun zamanto saboda jayayya yawanci akan wani al'amari na zamantakewa ko na al'amarin duniya, ya zamanto kan cewar wato ka ƙaurace masa. In wannan ya haɗu sai ya ɗauke fuska, wancan ma ya ɗauke fuska, ba za su daidaita tsakaninsu ba. To mu daidaita tsakaninmu da ‘'yan uwanmu. Kuma wanda ya fi kowa alkhairi yayin da aka sami irin wannan juya baya da saɓani shine wanda ya ɗauki matakin farko na ashirya, wanda kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mafi alkhairinsu shine wanda ya fara ma ɗan uwan nasa da sallama. To wannan yana fa faruwa hatta a cikin gidaje, kaga mutum da matarsa suna kwana a gida ɗaya, suna tashi a gida ɗaya, amma ba sa ma juna magana, ba sa kallon juna, suna ƙaurace ma juna. To wannan sanadiyar rashin samun karɓan aiki ne. Ko musamman a cikin wannan wata, an sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daren Lailatul Qadr a cikin watan Ramadan. Ya fito zai gaya masa sahabbai, sai ya samu waɗansu mutane suna rigima da junansu, suna jayayya da junansu. Sai shaiɗan ya taho, sai Allah ya ɗauke sanin wannan daga zuciyarsa, Allah ya mantar da shi. Wannan ya nuna kan cewa akwai rashin alkhairi a cikin jayayya da saɓani da yake ba kawai zai tsaya akan masu yi ba, zai iya shafan al'umma gabaki ɗaya. Saboda haka mu ji tsoron Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya ce fattaqullaha wa aslihu zata bainakum. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata abin da ke tsakaninku, ku gyatta abin da yake tsakaninku. To shine matakin farko na wannan gyaran, shine barin ƙaurace ma juna da kuma a shirya a daidaita. Duniyar nan ba komai bace, kar ka je abin da yake baka da tabbas a cikin samun amfaninsa ya haramta maka abin da yake shine amfani na tabbas, amfani na dindindin, amfani na haƙiƙa. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Abin da ke wajen ku mai ƙarewa ne, abin da yake wajen Allah shine mai wanzuwa, abin da yake wajen Allah shine tabbatacce. Wallahu khairun wa abqa. Allah shine yafi alkhairi, shine yafi dawwama. Walal akhiratu khairun laka min al ula. Lahira ita ce tafi maka alkhairi bisa ta farkon, ita ce duniya. Muna roƙon Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya mana muwafaka da yin kyakkyawan tanadi ga wannan wata, tanadin da Allah zai dube mu da rahama, ya sanya mu mu dace da alkhairan da yake rabawa a cikin wannan wata da yake fuskantar mu. Allah kuma ka isar da mu wannan wata na Ramadan. Allah ka sa mu riske shi, Allah ka yi mana muwafaka mu azumce shi, mu tsayuwar daransa a fuskar da Allah yake so yake yarda da shi. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ابعثه مقاما محمودا يغبطه فيه الأولون والآخرون. وارض اللهم عن السادات الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا نادمين، ولا فاتنين ولا مفتونين. اللهم انصر دينك وكتابك وعبادك المؤمنين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا، وأم بالخير بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أرادنا بشر وسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.